الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا. ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya dasa ne ƙaddara wasa, amincewarsa, horewarsa, ya kawo mu wannan lokaci domin ɗorawa cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma, tafsirin Alƙur'ani al'azim lil atfal na Sa'ad bin Yusuf Abu Aziz, alkhairin Allah ya kai masa, wanda muke karantawa irin wannan safiya, wannan masallaci da ke ƙofar gidanmu, marigayi sarkin ƙofa Alhaji Damba mai sa'a, Allah ya shiga sa da rahama, cikin ƙaramar hukumar Zaria kuma a jihar Kaduna a Najeriya. Yau ma gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah ya shige mana gaba. Allahumma alhiqina as-sawaba wa jannibna al-akhta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu na cikin suratul Baqara. Sati da ya wuce karatunmu ya tsaya ƙarshen aya ta 22. Yau Laraba, ƙirgan watan Musulunci 17 watan Safar, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Maka zuwa Madina shekara 1446. Za mu tashi farkon aya ta 23, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
To bayan Ubangiji subhanahu wataala ya gama siffanta mana muyagun 'ya'ya, su ne munafukai, sai kuma Allah ya kira gamammiya, ya kira mutane, musulmansu da kafiransu, munafukansu da mutanen kirkinsu, yaransu da manyansu, maza da mata, na kusa da na nesa, shugabanni da mabiya. Allah ya kiraye su zuwa ga bauta, domin bauta haƙƙinsa ne. Sannan ya ja kunni akan haɗa shi da kowa, bi ma'ana shirka, domin shi ne babban laifi a wajen Allah, shi ne cin zarafin Allah ka haɗa shi da halittarsa. To shi ne sai Allah ya goya zuwa ga kuma bayani da fito da ƙarara da haƙƙin manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam, shi ne yi masa biyayya. Na kaman da ayar da muka wuce da wanda za mu hau yanzu, to za su fito mana da ma'anan kalmar tauhidi, kalmar shahada. Ayan da muka wuce ta magana akan bauta, haƙƙin Allah. Ta kuma wannan za ta yi magana akan haƙƙin biyayya, to manzan Allah yake da wannan. Shi yasa Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, in kun kasance kuna kokonto, kuna doubting, kuna shakka cikin abin da muka saukar ma bawanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Allah ya kira shi da ubudiyya hasa, bauta, bawa. Shi yasa cikin sunaye ko kuma matsayi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fi so ka kira shi da shi, shine ka ce masa bawa. Shi yasa da sahabbai suka samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ya sayyidina wa ibn sayyidina, ya shugabanmu dan shugabanmu. Sai ce la tadurruni kama daratan nisara ibn Maryam, kakku yabe ni, ku wuce gona da iri wurin yabona. Da suka ce mishi shugabansu, sai ya ce a domin as-sayyidu yana ansa sunan Allah. Kar a zo kuma maimakon ana nufin shi a koma ana jingina mishi matsayin Allah. Sai ya ce kakku wuce gona da iri, irin yadda nasara suke wuce gona da iri wurin yabona. Inna ma ana Abdullahi, ya ce ni bawan Allah. Faƙulu Abdullahi wa rasulu. Ya ce in za ku kira ni ko za ku yi magana a kaina kan matsayina, ce to bawan Allah ne manzansa. Kila mun gane me yasa, saboda ubangijinsa ya kiraye shi, ya jingina masa bautan, sai manzan Allah ya fi soyuwa gare shi. Shi yasa Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin, to ku zo da sura guda ɗaya, inda kuna kokonto kun ce annabi ke kirkirawa, ce wannan qur'anin kirkiro shi yayi. To ai kuma za ku iya. Ba wani abin da ɗan adam zai iya bugan jiki ya kirkira da jiya da shekaran jiya da yanzu da gobe da jibin gata, in dai zai yi shi to shi kenan wani shi ma in ya kalla sai ya yi irin shi, ko ya irinsa, ko ya daidai da shi, ko ya fi haka, ko ya fi wannan. To tun da shi ya ƙirƙiro a matsayin shi na balarabe, to ai kuma larabawa ne, ko ba haka ba ne? To shi kenan kuma ku ƙirƙiro mana.
Irin yadda ya ƙirƙiro nashi, ga yinan surori 114, to ku yanzu an rage farashi, ku ku zo da sura ɗaya. Da 10 aka ce su kawo, kila mun gane wannan da kyau, suka kasa. To tunda sun kasa zuwa da 10, da ƙur'anin ne aka ce su kawo, suka kasa zuwa da shi, sai aka rage farashi aka ce 10. 10n ma sun kasa. To anan sai Allah ya ce to a zo da sura ɗaya. Fa'atu bi suratin, ku zo da sura guda ɗaya, min mithlihi, misalin ƙur'ani. Ka je ka shiga duniyan daji can, a wanda ta da ƙa'idoji na nahau da sarfu. Ila mun gane, dan an jima a samu nasuhu wal mansukh, a samu aya muhkama. Ila mun gane wannan da kyau. A samu mutashabiha, sannan a same ta da cikakken balaga da fasaha, kuma ba lalai doguwa ba, ko kamar suratul ikhlas, ko kamar suratul kautsar, ko suratul asr. Amma dai misalin qur'ani, irin qur'ani, irin wanda duk wanda ya zo ake karanta mashi sai ya ratsa shi. Qur'ani yake da wannan. In ka san ma'anin shi ana karanta maka shi, sai kaji yana dukanka, yana ratsa ka, in ma baka san ma'anansa ba haka. Saboda yadda Allah ya tsara huruf ɗin cikinsa, yadda ya tsara saƙon da yake cikinsa jama'a. Kila mun fahimci wannan da kyau. Sai ka ga mutum koda ba musulmi ba ne sai ya ratsa shi in aka zo ana karantawa. To irin wannan za ku zo da shi. Wada ushuhada'akum, sannan ku kirayi shaidunku, mataimaka. Shi Muhammadu kamar yadda kuka faɗa, kuka ce shi ya ƙirƙira, to ai shi shi kaɗai ne. To ku ku kira duk wanda ma za ku kira, an ba ku wannan ƙofa. Allah ya ce min dunillahi, koma bayan Allah, duk wanda za ku kira ya taimake ku, to ku kira shi. In kuntum sadiqina, inda a wanda kuka yi gaskiya ne cewa kirkirawa ya, to kuma ku kirkiro mu gani. Shi yasa ga a cikin ayan kalma guda ɗaya mala ya fassara, shine yace shuhada'akum, ai jam'u shahid. Abinda yake nufi shine jam'i ne na shaidu, ba wai ɗaya ba, kuma ba a sa adadi ba. Duk inda za ku samu su ku samu. Wa huwa man yahduru ma'akum min ar-ru'asa. In an ce shaidu ko shaida, shine wanda zai halarto inda kuke cikin manya, ba wai ma ƙanana ba. Aw yashhada lakum yawmal qiyama, ko kuma ya sheje ku ranar kiyama. Eh, shi ake so ku kawo. Shi yasa a cikin sharhi mala yace wa in kuntum fi raibin, in kun kasance kuna kokonto ku kafirai, ai fi shakkin, cikin shakka, mimma nazzalna ala abdina, cikin abin da muka saukar ko game da abin da muka saukar ma bawon, ya'ani Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abin nufi annabi Muhammad ake magana. Fatu bi suratin min mithlihi, to ku zo da sura misalinsa. Tahaddahum, Allah ya kalubalance su bi an yatu bi suratin wahida, cewa su zo da sura guda ɗaya. Mithli hadha alqur'ani, misalin wannan qur'ani, kalubalantar su Allah ya, to su zo da shi. Wa da'u shuhada'akum, sannan kuma ku kirayi shedunku, min dunillahi, kuma bayan Allah. Qala ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas yace shuhada'akum abinda ake nufi a awanakum, mataimaka. Ku kira wanda za su taimake ku. In kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya. Ai fi annal qur'ana min kalamil bashar, cikin maganan da kuka yi ƙwace qur'ani yana cikin maganan mutum.
Domin wani cikin kafirai abin da ya faɗa kenan, in hadha illa qawlu bashar. Shi ai bai zama komai ba face maganan mutum ne, Walid bin Mughira. Kun san shine cikakken matsiyaci. Domin kafirai sun raba division of labor, kowa akwai inda ya tare. In ka zo cin mutuncin musulmi, Asi bin Wa'il. Kila mun gane wannan da kyau. Cin mutuncin musulunci, Abu Jahal. Kila mun gane. Cin mutuncin Qur'ani shine Walid bin Mughira. Cin mutuncin manzan Allah, Abu Lahabi. Kila mun fahimci wannan da kyau. Kowa akwai inda ya tare. Shi yasa duka kuma Allah sai da ya ragargaza su, ya karya su. Yasa duk wani wanda yau zai zo ya ci mutuncinka, to yana da wanda ya shiga gabansa tun jiya. Yadda Allah bai bar shi ba, kai ma ba zai, shi ma na yau ba zai baka ba. Bai bar na jiya ba, wallahi ba zai bar na yau ba. In kaga wani ya zo zai ci mutuncin musulunci, shi ma ka bari, Allah ba zai bar shi. In kaga wani zai fada da Qur'ani, Allah ba zai bar shi. A naka kawai ka sa torchlight. Ilimin fahimci wannan da kyau. Me yasa? Saboda bai bar na jiya ba, ba zai bar na yau ba. Walid bin Mughira shine ya kafe wannan. Yasa ce in kun kasance ku din cewa abin da kuka yi da'awa na gaskiya cewa Qur'ani maganan mutum ne, wa annahu min indi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cewa shi Qur'ani ya zo ne wajen Muhammadu. Ya Muhammad ya zo da shi, ba wai Allah ba ne ba. To inda a wanda kuka yi gaskiya ne, to shikenan ku zo da shi. Allah ya tsare mu. Ci gaba.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Allah ya ce fa in lam taf'alu, matikar ba ku iya zuwa da shi ba yanzu, ba ku iya zuwa da shi ba ɗazu, walan taf'alu, to ba za ku iya zuwa da shi ba ma yanzu da anjima. Kamar yana so ya gaya musu cewa fa in lam taf'alu fil madi, idan ba ku zo da shi ba a zamanin da ya wuce, walan taf'alu lil mustaqbal, wallahi ba za ku iya zuwa da shi ba yanzu da gobe da jibin gata, ba za ku iya zuwa da shi. Fattaqun naral lati waquduha an-nas wal hijara, ku ji tsoron wuta kawai wanda makamashinsa mutane da duwatsu. Uiddat lil kafirin, Allah ya ce ya tattale ta ne dan kafirai, ya tattale ta ne dan kafirai. Allah ya tattale wuta ne don wanda duk zai musanta Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa ita ma a cikin wannan aya mala ya fassara kalmomi guda biyu. Waqudaha, sai ya ce al-waqud al-khatabul ladhi tuqadu bihi an-nar. Da aka ce waqud, abin da ake nufi shine itatuwa wanda ake kunna wuta da su, wanda za a kunna wuta da su ranar kiyama. Uiddat da ya ce an tattale ta, ai hay'at, ai an yassare ta, an ije ta, ita wannan duwatsun, ita wannan itatuwa an hore ta ne ta zama wata balbalin bala'in wuta. An jefa a cikin wuta, haka za ga wuta na ci balbal. Ai ko icen duniya ma haka ne, ko ba haka ba? Ana sa sai wutan ya rinka mai karuwa. To ta na lahira ba irin na duniya ba ne. Gina mun fahimci wannan da kyau. Da duwatsu da makamashin wuta, itatuwa, mutane, itatuwa, duwatsu, haka za a yi ta jefawa. Isa kullum ka ji ana cewa, ka ji irin wannan ayan, ka rinka firgici da razani. Shine fattaqun nar lati waqudaha an-nas. Wannan annas din kai cycling din shi. In sahabbai ne fashewa da kuka suke yi.
Su firgice, su razane. Amma mu ko in kula muke, kowa yana ba kan shi aminci. Billahi lazi siffan munafinci ne. Munafiki shike ba kan shi aminci. Kuma ga saban Allah, al-isa'atu bilam. Shi ko mummuni ga ibada ne, ga firgici da razani. Firgicin shi guda uku. Na ɗaya, yanzu ba ka ganka cikin imani ba, firgicinsa ƙarshensa. Nawa ne suka taso da imani suka ƙare ba shi? Nawa ne ka san su ahalus sunna amma sun sauka? Kasunan da yawa kusan ɗauko sunnan nan da su, amma wallahi sun buge da bokanci. Wallahi shugaban malamai, mun taɓa ziyartar wani umda. Ina zuwa muka yi sallama, ya ce kawai a ce mu shigo. Bai san mu ba ne malam. Ashe ya yi expectin mutanen ne baƙi ne. Wallahi muna shiga malam, mun ga abin mamaki. Carbi irin mai 5,000 ɗin nan, ga wasu tukwane, ga wasu ƙore, ga wasu alƙalima, ga allunan ƙarfe, ga wasu karauni, ga wasu saƙi, ga wasu dawa da masara na ɗan ƙwarya-ƙwarya. Boka kawai. Tun da ya gama hankalin shi ya tashi. Ko ashe lafiya lau a nan. Yana komawa can inda yake, shi ƙasar gumin boka ne. Ilimin gane wannan da kyau. Kaga an faro tafiya, an samu dalla sawa asabi, bacewa a tsakiyar hanya. To irin wannan ita ce razaninsu na farko ƙarshe. Innal hayya la ta'amanu bihi fitna. In dai kana raye, ai ba lale a aqida ba malam, a rayuwa ma. Nawa ne suke karewa da gurgunta a bayan suna da ƙafafu? Nawa suke karewa da makanta a bayan suna da idanu? Nawa ne suke karewa da kurinta a bayan suna da kunnuwa? Nawa ne suke karewa da tabuwan hankali bayan suna da me? Suna da hankali. Nawa ne suke karewa da talauci bayan suna da arziki? Nawa ne suke karewa da gidajen haya bayan suna da gidajensu? Nawa ne suke karewa da tafiya a kafa bayan sun taso da ababuwan hawa na alfarma? To duk wanda yake cikin duniya, firgici da razani na farko kenan. Ƙarshe firgicinsu da razaninsu shine su zo su tsaya gaban Allah, ya zama aikin sun taho da shi lahira. Billahi lazi, kai aiki a gidan musulunci shi ke da wahala, amma ka san abin da ya fi shi wahala shine ka zo da aikin gaban Allah, wanda da yawa ba mu cika lura da wannan ba. Ɗauko aikin kai ta kwanshi, domin kai za ka zo da shi. Ai ƙur'ani cewa ya man ja'a bil hasanati.
من جاء بالحسنة فله خير منها
Wa hum min faz'i yawma idhin
وهم من فزع يومئذ آمنون.
aminu. Allah ya ce man ja'a bil hasanati, wanda ya zo da aiki mai kyau, kaga ya zo da shi. Malamai suka ce an ce ja'a ne saboda a nan duniya an kai aiki, akwai abin da ke ragargaza aiki. To ƙila ya ragargaza maka a nan duniya kamar riya. Haka ne kuma haka ne? Kamar riya. To zuwa da aikin gaban Allah, a nan ne falahu khairun minha, sai Allah ya baka mafificin wannan aikin.
Wa hum min faz'i yawma idhin aminun, su waɗanda suka zo da aikin game da firgicin rana, Allah ya ce sun aminta. Kila mun gano wannan da kyau. To abu na biyu da ke firgita su ke. Abu na uku su zo da shi Allah ya ce ya ansa. Tun girman Allah a yau rayuwarmu wannan ne. Ni sallah yana ganin ba ma dole Allah ya ansa. Wallahi haka ayyuka muke nuna. A gurguje a tsaitsaye ake ma Allah. Inda ake risanawa, ake tausasawa, ake bin ƙato halitta, wallahi ba a biyan Allah. Shi sa ga yanan halittun ke azabtar da mu. Saboda haka mu gane wannan. Duk inda ga irin wannan ka firgita. Fattakun narar lati wa qudaha an-nasu me wal hijara. Yace uiddat lil kafirin, an tattale ta ne dan kafiri. Shi sa Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa. Yace fa in lam taf'alu, matukan ba ku iya kawowa ba. Ai fa in lam taqdiru ala ko ala itiyani bi mithli suratin min surihi, ya ce matukan ba ku iya samun dama da zuwa da misalin sura, misalin suran da ke cikin Qur'ani ba, walan taf'alu har abada, ai walan taf'alu fil mustaqbal ala zalika, nan gaba ma ba za ku iya zuwa da shi. Yace lan a nan guraren nafi ne, nafi ta'abid, ya ce korewa ne na ta'abid fil mustaqbal, kore abin da zai taho. Kila mun gane, in ka je lan to abadiya ne ana, duk da akwai lan din da take zuwa da ba abadiya ba. E kusan wannan. Kar ka zo ka ce duk inda ka ga lan har abada. E to ko ka gano a larabcinka a Qur'ani akwai inda ya zo ba abadiya ba ne ba. Ilimin gano wannan da kyau. Fa in ma tarayyanna min al-bashari ahadan fa quli inni nazartu me lirrahmani sawman, ce me falan ukallima al-yawma insiya. Ce idan wani mutum, idan wani ya tambaye ki daga ina wannan yaro, fa quli ce da shi inni nazartu lirrahmani sawman. Kissan na Maryam, ni na ɗauki bakanci na magana, na ɗau azumin magana, ba zan yi magana ba, falan ukallima al-yawma insiya. In dai a yau ne ba zan yi magana da wani mutum ba, gobe fa za ta yi. Ashe nan a nan ba abadiya ba ne. Jama'a an gane wannan da ke ko? Amma a nan mala ya ce ya zo ne na har abada, cewa walan taf'alu, har abada ba za ku iya kawo. Gane wannan? Ai walan taf'alu zalika abada, har abada ba za ku iya zuwa da Qur'ani ba. Wa hadhihi mu'jizatun, ya ce wannan mu'jiza ne. Anna hadha alquran la yu'aridu abadan abidin, cewa wannan Qur'ani ba wani abin da za a bujiro da shi ya daidai da shi har abada. Har abada ba wani littafi da zai daidai da Qur'ani, balle ya wuce shi. Ilimin gano wannan da kyau. Shi yasa ku hata masu rubuce-rubuce suna da abin da ya fi ƙur'ani ba su san wannan zamanin zai zo ba. Suna tunanin zamanin ya tsaya a kansu ne kawai. Isa kai ta cewa ga wani abin da ya fi ƙur'ani. Ya fi ƙur'ani izifi 60. Kana karanta salatul fati shi kenan. La ilaha illallah. Ƙur'ani fa mala. Ƙur'ani daga Allah. Salatul fati daga wa? Min ta'alifil Bakari. Kaga ai Bakari yafi Allah kenan kawai. Shine abin da saƙon ke nunawa. Yafi Allah. Aka dinga zazzagewa. Isa ga lazim ne sai ka iya, ba dole sai ka iya Qur'ani. Lazim ne ‘ya'yansu sai sun iya ko ba su iya ƙur'ani ba.
Saboda dafin tana nan. Ka ji karatun sallah ana wawawin, ko ba haka ba? Amma ana zuwa wurin salatul fati ka ji raɗau. Me yasa? Saboda aƙidar ta fi ƙur'ani, tana daidai da ƙur'ani. In ka karanta ta nan inda kake, sai ka karanta ƙur'ani so 6,000. Kuma har misali an ba mu a ƙasar nan, magalibi matasan nan sanda aka ba da misali ba a haife ku. Yanzu kuma akwai zakoka ba zai maimaitu ba. Ma ka maimaita mu ba za mu ce komai ba. Na gabanka za su fara kaɗa kai suna anya. Haka ne ko ba haka ne ba? Saboda ba inda ba mu wallahi, ba inda ba mu shiga ba. Ko ba haka ba ne ba? Allah ya ji kamala bakar ku. Sai ya ce ku yi ta karatu, ku yi ta karatu. Wani basakwace ya ce wallahi wagga malami ana karatu, ya ce a yi ta karatu a sheɓanna shi kamana. Ce gashi yanzu da karatu ba inda wallahi izalar gaba ta shiga ba. To kuma haka ne ala gaba ta ba. Kana faɗi za a fara kada kai. Ko ga mahaukacin yaron nan ɗan Bauchi da ya ce a cikin sallah ma ita yake karanta ba. Ya ce salatul fati ta fi salatul Ibrahimiyya wanda annabi ya sa su tamfa. Ya ce na bakar ya fi. Billahi lazi ridda ne, wallahi kafirci. Shi za ga Allah ya ɗebe mashi albarka. Ko ba haka ba ne ba? Saboda duk sanda ka fifitar da na halitta akan Allah, akan na Allah, to kaman kana nuna ma mutane halitta ne, kana kubar Allah, kubar mai halitta. To yanzu wannan misalin bai yiwa, amma mu lokacin duk mun riƙe misalin. Aka ce kaman misalin salatul fati ta fi ƙur'ani kaman garuwar ruwa ne da kwalban turare. Kwalban ruwa, garuwar ruwa, tsananin shi naira 20 a lokacin. Haka ya faɗa. Ina secondary school na ji wannan. Ya ce amma kwalban turare za a samu na naira 100. Ya ce to haka ne. Kaga wancan gashi da yawa amma bayi da kuɗi. Haka ne ko haka ne ba? Lillabina la yu'minuna bil akhirati mathalus saw. Duk masu irin wannan misalin ba su yi imani da lahira. Kila mun gane. Ya ce kwalban turare za ka shi ɗan mitsitsi amma naira 100. Ai ka gane ai. Ƙur'ani ga yawa amma ba mai, ba kuɗi, ba daraja. Wannan gashi ɗan kaɗan salatul fati amma da daraja. Na ce na rantse maka da Allah, in Allah ya ɗaga abu ka je sukan shi sai ka soki. Billahi lazi, yanzu ɗin nan ka yi kaki ka tofa masama, ka yi aikin banza wallahi, sai ya munka ya ƙare. Kuma ƙarshe ina zai rinka dawa? Fuskanka. Wannan misalin ma da ya yi sai muka ce eh to ya nuna ƙur'ani ya fi salatul fati. Eh, a misalin nashi. In za ka yi alola da me? In kai da turare fa ya yi? Kaji ɗaya. Wankan janaba in za ka yi, da me za ka yi? In kai da turare ba? Mace in za ta yi wankan haida da me? In ta yi da turare ba, ai za ta yi ƙanshi. Amma akwai lada? Babu. In kana jin kishi, me za ka sha? Za ka sha turare? In ba ka da lafiya ƙarin me ake maka?
Ana ƙara ma turare? Sai Allah kuma ya ce waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayyu. Muka sanya komai yana rayuwa da ruwa ne ba da turare ba. Kenan kowa zai rayu da Qur'ani ne sai ya tsira, ba da turare ba. Daga kowa zai rayu da Qur'ani ba da salatul fati ba. Kaga a misalin da yayi a nan muka yi masa raddi. Yace misali na biyu kaman kwandon mutala da kwandon Qur'ani. Eh? Kwandon? Wazo biya ai da shekaru ya zagayo ne ya ce wazo biya. Amma farko mutala ne. Ku samu Labibu Tabari ku ce su kawo muku wannan kasa kasan suna nan da shi. Sai ya mutu za a dinga sawa. Ai dama haka ne. Duk abin da yanzu da muke ta zazzagiya muna mutuwa za a yi ta sawa. Inda muka faɗi daidai Allah ya ce to kun ji nawa kuka faɗa. Inda muka faɗa akasin haka billahi lazi sai ya tuhume mu. In ɓoyewa ma kai wallahi sai ya tuhume ka. Sai ce kwandon mutala da kwandon ƙur'ani. Ya ce kwandon mutala zai sai kwandon ƙur'ani 10. Ya muka ce to shi ma muna da ta cewa nan. Da kwandon mutala da kwandon ƙur'ani, wanne ne idan aka cilla mishi fitsari aka yi ridda? Ba kuma ansa ba. To wanne ne idan mutum ya gan shi a najasa ya wuce bai kawar ba ya kafirta? Ana ce mutala. Wanne ne kana yin tuntube za a ce inna lillahi ƙur'ani? Wanne ne aka jefa a sokawai Allah zai yi fushi ya sako bala'i? Kuna jin duk kashe-kashen da ake a Zamfara ba ya samu asali da wannan ba? A tsinci ƙur'ani a sokawai. Jama'an gane wannan da kyau ko? Suka ba abin da ya kai ƙur'ani ba shi. Shi sa ka je ya faɗa maka. Misalin shi bai yi ba. Shi sa ka ji ai bai ci gaba da yi ba. Haka ne ko ba haka ne? Malai ce anna hadha alquran la ya'ruduhu abadal abidin. Ba wani abin da zai iya daidai da Qur'ani ba shi har abada. Shi yasa mu'jizar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kowane annabi sai ya ga mu'jizansa daban, littafin shi daban, amma manzon Allah littafinsa shine mu'jiza. Ilimin gani littafin shine littafi kuma shine me? Shine mu'jiza. Kuma duk wanda ya riƙe ya da'awa da shi wallahi ba ya karya shi. Da ka ije ka samu matsala. Shine kana sawa a gaba wurin da'awanka sai a fahimce ka. Ai ko da kake gani ana fahimta Ahlus sunna ba wai iya karatun su ne ba, balma wani lokaci yan bid'a sun fi su karatu mun yadda. Amma ina matsala yake, ba ku da full light. Ilimin gane Ahlus sunna suna da full light. Zai wahala ko ka tashi yanzu zaka je Kaduna da daddare ƙarfe 1 na dare kuma a mota kai gudu a 250 kuma da sigina. Zai yi wahala. Mintoci biyu za a tattaro ka. Dole sai ka sa fitilla full light za ka sa. Haka ne ko ba haka ne ba? To ƙur'ani shine full light. Su kuma sai su yi je ƙur'ani gefe. A ce in ma ka karanta za ka yi hauka. Billahi lazi malam, ai mun shata. Na fara tafsiri wani a yankin ne ya ce zan hauka. Da ya gadi an samu shekara ban yi hauka ba. Sai kuma a koma ana mun shari, wai na ce a yi alola da Coca-Cola, na ce kuda zai bi ka kuwa. Na ce a yi alola da Coca-Cola. Haka aka dinga mana ƙazafi. Saboda su a ƙa'ida a ba ƙur'ani.
Saboda da ka riƙe Qur'ani zaka shirya. Me zaka riƙe? Samar gandar Tambihul Gafiluna. Me zaka riƙe? Diwani. Shi zaka riƙe. Duk su kawai za a ɗora ka a kai, amma yaya fiyayyen shari'a ita ce Qur'ani. Ita ce shari'a, ita ce waraka, ita ke ba da natsuwa, ita ce duk wanda ya riƙe ba zai hallaka ba. Kila mun gane wannan da kyau. Shi sa ku riƙe Qur'ani da kyau, ku iya karanta, ku san ma'anansa, ku yi aiki da shi. Shine kadai idan ka riƙe tsira, ta farki tsira. Duk abin da ba shi ba bai kai shi ba. Ka riƙe Qur'ani da sunna. Shi yasa Allah ya ce fattaqun nara, ku ji tsoron wuta. Ai ittaqun nara, ku ji tsoron wuta. Bi tasdiqin nabi sallallahu alaihi wasallam, da gaskata manzon Allah, wa da'atillahi ta'ala, da yin ma Allah da'a. Wa quda hannasu wal hijara, makamashinta mutane ne da duwatsu. Amma waquda ya ce, amma da ya ce waqud bi ma'ana bi fatahil wa, da yin ma wawun fata, alwaqud fa huwa ma yulqa fin nari, shine abin da ake jefa a wuta, li idramiha, domin ƙaruwan wuta, domin ɗagawan wuta, ai li ish'aliha, domin wutan ta ɗaga, kal hadabi, kaman ici, wa nawi, da makamancin wannan. Wal murad bil hijara, ishi abin da ake nufi da al hijara huna a nan, il hijarati kubiratil azima, ita ce duwatsun nan wanda take da girma, sannan al'azima wanda take gingima gingima, as-sauda wanda yake bakin irin, as-salbatu wanda take da tauri, al-mumtahinatu wanda take da wari kuma. E duwatsun da Allah ke magana anan su ne manya-manyan duwatsu, su ne irin waɗannan duwatsun da kake gano su. Domin duwatsu a lahira Allah zai yi ma'amala da su nau'i biyu. Kashi na farko za a maishe su ƙasa, shine wa yas'alunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa fa yazarha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta. Suna tambayan ka akan duwatsu, Allah ya ce ce da su Ubangijinka zai sheke su shekewa, za a maishe su turbaya, sai Allah ya batta babu tudu babu kwari. Wasu duwatsu ne, su ne duk irin waɗannan duwatsun wanda Allah ya kafe ƙasa da su. Nau'i na biyu wanda Allah zai musu ma'amala, zai ma'amalance su ba da wannan ba, su ne wanda aka bautata musu. Dutsen da aka bautata mishi, shirka bala'i, ice, katanga, wanda aka bautata mishi da mutumin da aka bautata mishi. To su kun gansu su ne nan, su ne innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun. Allah ya ce ku da abin da kuke bautata ma ba Allah ba, Allah ya ce makamashin wuta ne, haka za a gangarar da ku wuta. Kila mun gane wannan da kyau. To su irin waɗannan duwatsun Allah ya tattale su manya-manya ne, sauda baƙaƙe in ji malam, asalba wanda suke da tauri, kila mun gane, mumtahinatun wanda yake da wari, muntinatun wanda za a ga da ɗoyi da wari in aka jefo ta ɗaga wutan, sannan kuma ga wari. Wahiya ashaddil ahjar harran idza humiyat, ya ce ita ce dutse wanda take mafi tsanani ga duwatsu wurin zafi. Ka san idan wuta idan dutse ya ɗau zafi, je ka taba. Muna School for Arabic Studies, Akwai wani mahaukaci a gefen makaranta haka, ana kiran shi Idi, irin sahuhun nan ne. Ya je ya samo irin dankalin nan. Kun san akwai gashin dankali da yanzu ba a yi ko? Ba a yi gaskiya ne, ba a cika yi ba, an ci gaba. Wanda za ka zo ne kawai a sa kara yayi a cusa, sai ka yana pus. To shi motsatse ne, amma sai ya bari an ɗan ɗauke ƙafa, sai ya zo ya haɗa wuta, sai ya sa wannan dankalin, sai ya zo ya ɗauke abin shi kuma ya koma cikin ɗan baya ya cinye abin shi ya gaba, yana surutan shi. Ashe wani yaro ya lura da shi, yaron na ya ƙi bacci. Idi ya zo ya sa dankalin shi irin manya-manya wasu jajayen dankali, ya ɗau zafi ya gasu, yaron nan ya faki ido ya je ya kwashe dankali, sai ya ɗibo maramarai guda biyu. Sai ya cusa mai, sai ya rufe. Ranar mun ga bala'in mahaukaci wala. Ya zo ya buɗe hostel ya shige. Da ya zo yana tunanin komai daidai, komai lafiya, ya zaro dankali. Shi duk tunanin shi dankali ne, sai da ya ije. Ya saba da ya huce ya ɗauki abin shi ya gaba da shi. Kasan dutse in ya ɗau wuta kafin ya huce za a ɗau aiki. Ya zauna, ya zauna, huce dutse yake hucewa. Sai ya wubu ya runguma, yana runguma sai ga kawai sai ya ji abu, sai ya ji zafi, sai ya sake shi. Da ya sake shi ya haka, ya haka, ya dai tabbatar ba fa wai shi yaron ya sa ne don ya ɗauki cewa dankalin ya ƙone ne har ya zama mai. Ya duba ya ce wallahi ɗaukan dankalin na aka yi. Da ya zo ya dinga dukan hostel, duka yake, sai fa an buɗe, sai an ba shi dankalin shi. Muka ji duka ya yawa. Fito ya ce dankalin shi aka ɗaukan mashi, wallahi dankali na aka ɗaukan mashi, sai an bani. To security sai ya ce akwai yaron da ya ga ya fito, kuma ya ga ya ɗibi dankalin ya shige, amma bai gane kowa ya. Ya muka ce to duk a fito. Sannan aka gane wanda ya ɗauki dankalin ya ɓoye a can lungu. Muka ce to ba duka ba zaki, zo ka kwashe marmaran ka je ka ci, shi kuma ka bashi mai, ka bashi dankalin shi. Shahid shine yadda marmara ke riƙe mai, ke dutse ke riƙe wuta. To ita na lahira dutse ne wanda take daban. Shi yasa ya ce tana da wari, ita ce dutse mafi tsananin zafi. Idza humiyat, in ta ƙonu, ajarana Allahu minha, Allah ka tsare mu daga ita. Yace rawa Muslim, Imam Muslim ya rawaito hadisi fi sahihi, a cikin littafin sa Sahihu Muslim. An ibn Abba, an ibn Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya kara masa da kala, ya ce kunna ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance tare da manzo Allah bira da minci Allah tabbata gare shi. Yace mun kasance tare da manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi. Ithmi'a wajafatan, yayin da muka ji wani ƙara, muka ji wani sauti na fadawan wani abu. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce atadaruna ma hadha? Kun san daga inda wannan sauti yake? Qala qulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Sabai suka ce Allah da manzo su suka sani. Kaga ladabi, Allah da manzo su suka sani. Wannan kalmar na da daɗi, ɗaliban ilimi ku riƙe. In baka san abu ka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Ina faɗi a ciki. Sahabbai da suka zauna da annabi ne suke faɗin wannan.
Amma mu yau ɗaliban ilimi ba tawazu, wai komai ya sani, komai ya sani, ai ta jefo fatawa yana cafewa da ka san masu lodin doya. Daga irin haka ne zaka je ka bada fatawa ba da ilimi ba, mutum ya ta ibada da abin da ka bashi. Na rantse maka da Allah, cikin abin da nake firgici da razani a rayuwa, ka zo min da tambaya mas'ala ta addini, musamman a wannan zamanin sai kun yi takatsantsa, saboda ban taba ganin zamani da ɗalibai suke da tasahulanci irin wannan zamanin ba. Tasahulancin neman ilimi, shi kawai da tambayoyi ne, ba da zuwa makaranta ba. Kuma kana ba shi zai ɗauka ya ta ibada. Tambaya zai ma malam, tambayan ma ba mai ba ladabi, ya tama malam flash ko ya kira malam, ina gajiya, dan Allah ka kira, ina da tambaya ne. Wa malamin ma ya kira, yana da me? Yana da tambaya. Kaɗan ne za su bi malam gida su tambaye shi. Wani sai ya gan shi a hanya, malam wallahi kuwa ina ta son zan zo gida, ina da tambaya ne, sai in ce to sai ka zo. Wannan fa ita ce ba. Wani kuma zai dinga flashin ne, sai ka kira ya ce yawa malam wallahi tambaya nake da shi. To irin wannan sai kun yi taka tsantsa. Kun gane wannan da kyau ko? In baka sani baka ce Allah da manzo su suka sani. Sabai suka ce ba mu sani ba, Allah da manzo su sani. Kala sai manzo Allah ya ce hadha hajaru rumiya bihi fin nar munzu 70 harifa. Yace wannan dutse ne, ƙarin dutse ne wanda aka jefa shi a cikin wuta 70 harifa, shekaran shi 70. Fa huwa yahwi fin nari, yana sauka yana sauka a cikin wuta. Yahwi fin nari al'ana hatta intaha ila qa'adha, yana ta sauka a yanzu, yana sauka sai yanzu ne ya kai zuwa ga ƙarshen wuta. Shekara 70. Wannan yana nuna maka wuta rami ne jama'a, wuta rami ne. Allah ka tsare mu daga wuta. Ya ce wa idatul kafirina, an tattale ta ne ga kafirai. Ai huyat tilkan nar, ya ce ai an tattali wannan wuta ne. Wa arsadat lil kafirina, sannan ta zamo madakata dako ga kafirai. Wa qad istadalla kathiran min a'immati sunna bi hadhihi al-aya ala anna an-nar mawjudatu al-an. Yace da yawa malamai magabata suna kafa dalili akan wannan aya cewa ita wuta an tattale ta, ba wai za a tattale ta, a wuta an tattale ta, tana nan tana jiran duk wanda ya saba ma Allah. Mala ya ce fa'ida, ga wani fa'ida, qaulu ta'ala, faɗin Allah madaukin sarki da ya ce uiddatul kafirina, an tattale ta ne ga kafirai. Zahiruhu, ya ce zahirin aya, anna ghayral kafirina la yadkhulaha, cewa wanda ba kafiri ba kenan ba zai shiga wuta ba. Eh, ayan abin da take nuna kenan, uiddat lil kafiri, kenan wanda ba kafiri ba ba zai mene ba, ba zai shiga wuta ba. Walaysa kadhalika, ya ce to ba haka ba ne. Bi dalili ma warada anil wa'id lil muznibin, ya ce domin dalili shine abin da aka ruwaito, abin da ya gangaro, abin da ya zo na tattalin azaba ga masu zunubi. Bil ahadith thabita, wanda ya zo a cikin hadisai tabbatattu. Fi shafa'ati, akan abin da ke da alaka da ceto. Wa min adillati duhulil usatin nar, sannan ya ce na daga cikin ma ainihin dalilai da ke nuna bayan kafirai masu sabo su ma za su shiga wuta. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukin sarki ala ramma, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Na'am. Allah ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, wanda ya kashe mummuni da gangar, fa jazaohu jahannama, makoman sa wutar jahannama, Khalidan fiha, in ya shiga zai dawama a ciki. Wa ghadiballahu alaihi, Allah yayi fushi da shi. Wa ghadiballahu alaihi, Allah yayi fushi da shi. Wa la'anahu, Allah ya tsine masa albarka. Wa addalahu azaban alima, Allah yayi masa tattalin azaba mai radadi. Idan Allah ya ce ƙirga bala'o'a guda biyar, duk wanda ya zubar da jinin musulmi, na ɗaya fa jaza'uhu jahannama, na biyu khalidan fiha, zai dawama a ciki, na uku wa gadiballahu alaihi, Allah yayi fushi da shi, na huɗu wa la'anahu, Allah ya tsine mishi albarka, na biyar wa addalahu azaban alima, Allah ya tattala masa azaba mai radadi. Duk wanda ya kashe mummuni sai wannan bala'in ya same shi. To kaga kuma ya kashe mummuni, kashe mutum ai ba kafirci ba ne, kuma gashi Allah ya ce zai shiga wuta. Ashe zahirin ayan da Allah ya ce uiddatil likafirina ya tattale ta ne ga kafirai. Shine duk wani wanda zai kafirce ma Allah da babba da ƙarami. In an ce kafirci a definition na Larabci shine aljuhud, musantawa. To Allah ya ce kaka kashe, sai ka kashe, ai ka musanta. Kila mun gane wannan da kyau. Saboda ka masu zunubi su ma za su shiga me? Za su shiga wuta gwargwado, sai dai bambanci, kafiri zai dawoma, mai zunubi ba zai dawoma. Ta yi ka ce to ai nan gashi mai zunubi aka yi magana kuma aka ce khalidan fiha, zai dawwama a ciki. A cikin suratul Furqan sai Allah subhanahu wataala ya ce wallabina la yad'una ma'allahi ilahan akhara
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر فألقى
shi ma wala wallabina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati
ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
wala yazinun. Je ka wa man yaf'al zalika
ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Na'am.
يضاعف له العذاب ضعفين
Azaba yawmal qiyamati
عذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
wa yakhludu fihi muhana. Kaga shi ma a nan sai ce wa yakhludu fihi muhana, zai dawama. To kuma gashi kafiri ne zai dawama. Sai malamai suka ce masu kisa kashi biyu ne, ɗaya ya fi ɗaya muni. Suka ce akwai wanda zai kashe bisa kuskure, akwai wanda zai kashe da gangar. Idan ya kashe kuma da gangar ya san zunubi ne. Akwai wanda zai kashe da gangar yana ganin kashewan halas ne. Ilimin gane, kamar masu saba mabamai a baya, Boko Haram, kamar yanzu yan kidnapping da yanzu za su kashe. To duk wanda yake kashewa da suna wannan kisan yana ganin halas ne, to ai kafiri ne wannan, domin ya halasta mene? Ya halasta haram. Duk wanda ya halasta haram ya me? Ya kafirta. Ilimin gano wannan da kyau. Sarka da inda kaje ce khalidan fiha shine wanda ya kashe yana da awan kisan meye? Halas. Wasu suka ce kuma ba rai kariya ce, tsabin tsoratarwa Allah yi cewa in ka kashe zaka dawwama a wuta, saboda ba rai mene kariya. Ka'aba tana da girma, ran mummuni guda ɗaya fita. Shi yasa daga lokacin da ya zamo ana zubar da jina ne jama'a, to Allah yana cire ma komai albarka. Zubar da jini yayi yawa jama'a a ƙasar nan. Shi yasa ga ƙasar tana ta tambal-tambal. Ko shekaran jiya a kasuwa kawai 'yan ta'adda suka je suka buɗe, suka yi mai kan uwa da wabi, suka kashe mutane masu yawa. To irin wannan bala'i ne a ƙasa, zubar da jini, kuma bala'i ne ga mai kisa. Ana tashin kiyama haka wanda ka kashe zai zo ya ɗaga hannun shi yana ɗorawa a jikinka kawai sai ya burma, sai ya kankame ka, sai ya zo da kai gaban Allah yana bi ayi zambin qutilat.
Menene aka kashe ni? Menene ka kashe ni? Ba bala'in da ta kai wannan jama'a. Duk abin da ke da alaka da kisa, ka bari a kashe ka da ka je ka kashe wani kai. Maji yadda kisan akuya ta fi wahala fiye da kisan mutum a wannan ƙasa, haka ta koma. Ga mu da masu mulki, ilimin gane, ga sojoji, ga 'yan sanda, da gangar aka ƙi amintar da su yadda ya kamata. Duk makaman da za su iya tsare mun sai aka tattale su na 'yan zanga-zanga ne. Haka ne ko ba haka ne ba? Ƙwararan makamai wallahi aka fito da su, tankokin yaƙi. Na ce ashe muna da wannan tankokin ma, da na ruwan zafi da na alburusai. Kina ashe an gaya maka tsaron ba naka ba ne, nasu ne, su ne za su tsara kansu, amma ba kai ba. Kai ka tsara kanka kawai. Maganin tsara kanka, kar ka kashe wani, kar ka je inda za a kashe ka, ka bar su da Allah su ba kansu kariya. Duk ƙarfin mulkin ba su kai Fir'auna ba. Ina Fir'auna yau? Ba a gama da shi ba? Su ma sai an gama da su. Kuma wanda Allah ya kaddara zai rayu sai ya rayu. Tuntuna ake saba mamamai, kuma har yanzu da jama'a Najeriya. Da gangar ne an ce mun cika haihuwa da yawa, shi saka ga fitintini ya fi yawa arewa. Ta wannan hanyar ne a ta rage mu. Su kuma mahaukata ba su da tunani. Yau da za ku yi ajalin 1000 a daren ba isa ba za a kyankyashe 1000. A daren za a yi ahsanul husna wa ziyada, a kyankyashe 1000, sannan kuma a sa layin 1000. Sa layin 1000. Bakin ciki ne, wai mun yi yawa, sai ka rage mu. Ko ka rage mu. Mu yau mu na gado ne tun annabi Adam ne. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Da yawa aka ce, isa mata ku ta aure, ki zuba mana 25 sai ki huta. Wallahi malam, ka gaya matanka 25 kake so. Eh dai na sosa goshi 25. Daga nan ta tsaya. Kaga duk wanda ya mata biyu zai samu yaya nawa? 50. Rabin dari. Dakta. Allah mana. Duk wanda ya huɗu zai samu nawa? Zai samu 100. Wallahi malam baka san tasirin haka ba. Jiya na je wani ta'aziyya, sai da na zubar da hawaye, sannan kuma sai da haihuwa ya burge. Nan na sanar muku da mutuwan mahaifiyar Malam Mahmud wanda ake la'asar da shi, ake azu da shi a nan. Wasu musun san za shi dan gajere mara jiki. Aka ce mu mahaifiyar shi ta haifi 'ya'ya 13, amma guda biyu suka tsaya, duk sha ɗaya sun riga ta mutuwa. Saura biyu ko da yan shi da shi. Ita ma yan ta rasu 'ya'yanta bakwai, sai ya zama saura shi kaɗai. Ta kwanta ta mutu ta bar shi yau kwana 5 da mutuwa. Shi kuma yana da 'ya'ya 15. In ka haɗa nawa da na yan 22, waɗannan 'ya'yan wannan ba matsayin jikoki ba a wurin Allah, suna matsayin 'ya'yanta ne, don ita ce tushe. Yanzu ƙwara biyun da Allah ya bar mata, ji yanzu yadda suka yi wayarin tana da 22. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa min azwajikum banina, sai ce wa hafadatan, da jikoki.
Ke haihuwa ba zai burge ka ba? Amma shikenan duk gayi nan ana ta buga kanku, kuma don ku tsorata ne da haihuwa. An rantse maka da Allah, ko na saka ni 250 dakta nake so, kai ka kada kai a 100. Kuma na kama hanya, wata ta shigo cikin gidana ta ga yara, ta ce wannan da na makwabta ne, aka ce din na gidan nan ne, din na gidan nan. Ta ce malam ya kira ruwa. Wai kaji na kira ruwa? Da wani siriki na ya zo min, baban amarya na ya zo min ta'aziya, sai na ce yara su zo su gaishe su, suka dinga fitowa. Ya ce amma wayannan ɗalibai ne sun zo karatun hadda ne. Ya gansu su bi mala, saboda ba kai ne ba, me yi waye Allah ya duk an ragargaza tunaninku. Allah ya tsare mana imaninmu jama'a. Sai mu tsaya a waɗannan ayoyin tun daga shugaban malamai ya zo, ba shi mintoci ya sanya mana albarka. Shugaban malamai, bismillah. Malam Ma'azu Muhammad Doko, wancan satin yana zuwa muna tashi, yau ya ce bari ya tare mu, ka san shi himma gare shi, kuma na san za ku so kalmomin nan, ko ba haka ba? Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Allah in ka tashi bashi shekaru, Allah ka bashi koda shekara 550 Allah wallahi za mu
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina gode ma Allah madaukakin sarki da ya kaddara ya bani iko na zo nima in yi shiga cikin dausayin aljanna. Don wannan dausayi ne na aljanna, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To kun ga wanda ya ce ma in za ka wuce ka ji ana yin karatu, to kar ka yadda ka wuce sai ka je ka yi kiwo a dausayin aljanna ɗin nan. To balle wanda yake za a yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, yana wajen. Kun ga ba ƙaramin garaɓasa ba ne. To ku tausaya ma duk wanda za a yi karatu ya tashi ya fita. Abin da ya zo ya yi bai kai wannan ba. Sallah ko duk da sallah da irin martabanta, to amma karatu ya fi ta. To amma kun ga mutane suna rububuwa su zo su yi sallah sai su gudu ma wannan. Alhalin tunda Allah ya taimake ka ka zo sallah, to kar ka yadda ka gudu ma wannan. In ka gudu kuma shine wani aya da yake ce aina aina tazhabu, ina za ku tafi? In huwa illa zikrul lil alamin. Lallai shi wannan Alkur'ani ambato ne ko wa'azi ne ga ubangijin talikai. To ina za ka? Sai ka gudu. Kaga kuma Allah madaukakin sarki yake cewa innal ladzina amanu tadma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Lallai shi mumini abinda yake natsar da shi Alkur'ani mai girma, ambaton Allah mai girma. Inda zai ji an ambaci Allah zai natsar da shi. Sai aka ce nawa ku saurara, Allah madaukakin sarki ya ce ku saurara. Ai da Alkur'anin nan da zikirin Allah ɗin nan zukata ke natsuwa. Babu wani abin da ke natsar da zuciya illa Alkur'ani mai girma. To kun ga ashe mutum ya gudu abin da zai natsar da zuciyan shi, hankalinka kwance. Kun ga kowa nan gashi nan natse, alkin Alkur'ani mai girma ne. Yanzu a kawo 10,000 nan a ce za a raba, ka ga yadda zai taya mutse.
Da wurin nan duk za ta yamutse, ko shinkafa yamutsewa za ta yi. In ka ga ƙila wanda zai natsu, ƙila dafta ne, ƙila shi da ya tara. To in ba shi ba ya ne da sauransu, sai ta yamutse, sai kaga kowa na hankoro kar a yi bashi. To amma shi Alkur'ani bibi inda ya natsar da duk wanda yake nan, kun ga ina natse. Kun ga alhamdulillahi, kar ka yadda kai sakaci, ka riƙa gudu daga wannan wurin. In ka gudu daga raudatun min riyadil janna, za ka je hufrun ne in hufrun nar. Ɗayan biyu ne, ko dai ka tsaya a rauda na aljanna, ko kuma ka je wani rami na daga wuta, ko kuma abin da zai jawo maka shiga wuta shi za ka, in dai ka gudu nan. Saboda haka ku yi ƙoƙari, ko wanda Allah ya taimake ku kuke zama, to ku yi ƙoƙari ku jawo hankalin wanda suke gudu. Ku ce masu gudu kar su gudu, su zo su zauna. Ku jawo hankalinsu, kar ku ce ku ƙyale su su ta tafiya. Domin in ka ƙyale su, to huwa islamiyya baka ba da ita ba. Huwa islamiyya shine ka jawo ɗan uwanka akan alheri da ka gane, akan abubuwan da ka gane na alheri, ka jawo shi, shi ma ya bi. Sannan kuma ta goma shi gare ka abin da duk ya samu na lada kai ma. A'a, to za ka yi asaran wannan. Yanzu misali ne zan buga maka misali ne. Misali ne za ku je wajen neman kuɗi ne. In ka je za ka samu 10,000. Amma idan ka je kai ma wani hanya shi ma ya samu 10,000 nan, saboda albarkacin da cewa kayo hanya ka ƙaro wanda zai samu 10,000, za a ƙara maka 10,000, za ka tashi da 20,000. Don Allah ya za a yi ko jan shi za ka yi, ko ba ka ba, za ka ja shi, to zai maka asara. To haka wannan fa addinin, in ka jawo wani ka yi ta, za ka samu. Saboda haka ku yi ƙoƙari da Allah ku jawo hankalinsu, shaiɗan ya shafa kansu. To ku ƙoƙari ku shafa kansu, su dawo su yi abin da yake daidai da ne da sauransu. Domin shi aikin addini sai ka yi yaƙi, sai ka yi faɗa da shaiɗan. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da wani hadisi ya ce idan za ka yi sadaka ko za ka yi kyauta ko za ka yi wani alheri, sai ka kada shaiɗanu 70 sannan za ka iya bayarwa. In ka ga ka bayar, to sai ka kada su. Domin zai ce maka ai kana da kaza kai ma, ai kai ma kana da iyali, ai kai ma kana so za ka yi kaza, ai kai ya dosa. In kuma mutumin banza ne zai ce fa akwai karuwan ɗinka nan ɗin fa baka ma sai mata wasu abubuwa ba. Mutumin banza ne. Saboda kar ka ji kunya baka sai mata kaza ba, ta ce kan tana son katifa baka siya ba. To ka ga da gwamma ka sai mata don kana so ka hole. To amma kai mutumin kirki sai ya jewo maka abubuwa da yake ai matsalolinka ne, ba shakka kana da buƙata kai solving wannan problem ɗin. To sai ya baka ta nan har sai ya ci ƙarfinka. Har in za ka ba da 1000 ne, sai kuma in an ka ci sa'a ne bai hana ka gaba ɗaya ba, sai ka ba da 100. Ka gani? To da fatan Allah ya taimake mu, mu dage. Wannan abun farlul ainin ne, ba farlul kifaya ba ne. Farlul aini karatu, farlul ainin ne, ba mai maka. To lallai dole mu dage mu yi wannan aikin. Allah ya sa mu dace, Allah ya ganar da mu, Allah ya ganar da mu ya ba mu aiki da ikon aiki da abin da muka gane. Kuma da tagomashin da ake samu, Allah kar ka haramta mana, Allah ka ba mu. Allah ya saka kuma malam da alheri, Allah kar ya gajiyashe da malam.
Ya ta zubawa yane da sauransu. Yana zubawa ne ana ƙara mishi. In ya riƙe kuma sai a ƙwace. To yana zubawa ne ana ƙara mishi. Kamar yadda duk wanda yake ba da kuɗi sadaka baya rage dukiya, sai dai ya ƙara dukiya. To haka karatu, ba da karatu ƙaruwa yake yi, ba rage shi yake ba. To haka wannan da sauransu. Shi yasa malami ya ɗara kowa. Shi na ina wanda zan ba su, eh, ina suke, ku zo, ku zo, ta'alau, haka zai ta yi. Shi yasa ya ɗara kowa. To haka su ma masu dukiya da za su riƙa cewa kai kai ku zo, masu son kuɗi ku zo. Ka gane? To da abu bai kyau, masu mulki su adalci. To da duk abubuwa sai a zauna lafiya, sai abubuwa su kyau. Kun gani? Da fatan kuma wato shi malami yana bayarwa, shi na bayarwa ne kama fi shi. Ka gane? Ba ban zaton da wanda zai ba da kuɗi ya ce yana son wanda ya ba kuɗin ne ya fi shi ba, ba zai so ba. Haka mulki, mai mulki ya ce bari in shimfiɗa adalci, ala kawo wanda ya fi na adalci. Kullum yana so ya riƙe ƙanƙam ne. Eh, to fata Allah ya taimake mu. Allah wayanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya a cikin mu. Wanda kuma Allah ya musu rasuwa, Allah ya gafarta musu. Mu da kuka gan mu nan lokaci ne bai yi ba. Eh, lokaci ya yi, to Allah ya ba mu iko mu cika da imani. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.